Sunana Malam Ahmed Muhammad, wanda an haife ni a garin Tesawa a shekara 1777. To gaskiya daga cikin surorin da suka bani wahala, ko in ce ayoyin da suka bani wahala, ita ce ayar da ake ce ma Ayatul Dain, wadda take doguwar aya ce a cikin Suratul Baqara. Tun ina ƙarami babanmu ya ɗauke mu da ni da ma'aifiyata zuwa garin Arlit. A lokacin nan baban namu yana aikin saton. To mafi yawan rayuwata can ne ta Arlit. Karatuna na farko, na fara karatu na allo a wajen Malam Mamman. Daga nan kuma na ci gaba da karatu na a makarantar Malam Ya'u, wanda shi Malam Ya'u mijin yan ma'aifiyata ce. Nan mafi yawan karatu na na yi shi. Lokacin da na tasa ya wayo, akwai wani bawan Allah da ya fito daga Najeriya, ya nuna mana cewa ai idan mutum ya je gidan Malam Nagumi za a ɗauki wani karatun shi komi da komi. Wannan abin ya sanya ni saboda kwaɗayin karatu na tashi da ɗauki kayana, ni ne ga nan har Kaduna. Da na je Kaduna gidan Malam Nagumi, sai na samu labarin da shi wannan ya bamu cewa za a ɗauki yaunin karatun mutane, ashe ba haka ba ne. Kowa zai je da guzurin shi, ya je kuma ya nemi abin da zai ci da kanshi, sannan ya zo ya karatu. To haka dai na fara karatu a nan. To saboda ƙarancin abin hannu, daga nan na tashi na koma Kano. Akwai wata makaranta da ake ce ma Ali bin Abi Talib. Nan na zauna a wannan makaranta ina karatu da su. Bayan na gama karatu na, ma'ana na firamare, sannan na ci gaba da karatu na na abin nan ne sakandare. Bayan na gama, na dawo nan garin Yamai. To mu kusan muna kai 10 da wajen game da ma'aifinmu, saboda ma'aifanmu ba guda ba ne. Ni dai ɓangare na yannina da ƙanne, ni ne babba. Ina da ƙanne guda biyu wajen ma'aifinmu. Wajen ma'aifiyata kuma ina da ƙanne guda uku. Na haddace Alƙur'ani mai girma tun ina da shekara 15, irin karatu na allo. Kuma daga baya muka fara gyara karatun namu. Da mun yi shi da ƙira'ar abin nan Warshi, kuma daga baya muka gyara shi muka koma ƙira'ar Hafs. Eto, akwai ayyukan da muke yi lokacin da muna hannun ma'aifina. Ina aikin kafinta, ma'ana aikin katako. Wannan na koyi shi ne a wajen ma'aifina tun lokacin ina can. Amma lokacin da na sa karatu gaba, sai na bar wannan aikin, na zo na ci gaba da karatu, neman ilimi da kuma karantarwa. To gaskiya karanci zan cewa malaman da ne karatu a wajensu sun yi malami 20, saboda tun malamanmu na firamare har zuwa yanzu matsayin da nake ciki na ina rubuta doktora, in na ce zan lissafa malaman sun yi mutum 20 wayanda ne karatu a kansu. Amma tushen karatu na, malaman da na fara karatu a wajensu tun daga irin su Malam Muhammad a Arlit, da su Malam Husaini, da su Malam Lawali, da su Malam Ya'u, su Malam Mamman, waɗannan su ne waɗanda na fara karatu a hannunsu. To a lokacin kuma da na kai marhala ta ɓangaren abin da ya shahi jami'a, malamai waɗanda suke shigowa azuzuwa suna ba mu karatu suna da yawa. Da haka na ce muku kenan na yi karatu a bakin malama fiye da malami 20. Wannan kenan. Sannan Lokacin da aka buɗe École Normale a nan Amir Sultan 2008, mu ne na farko waɗanda aka buɗe wannan École Normale da mu. Na samu shahada mai bani daman karantar da waɗanda suke abin nan college a 2010. Bayan wannan na ci gaba da karatuna, na samu licence a jami'ar Ka'at a 2016. Sannan na ci gaba da karatuna na majistar a kan ɓangaren tarbiyya a 2018, na samu majistar ta farko. Bayan haka, da yake ni na fi son karatu na in ba shi ƙarfi ɓangaren abin da ya shafi shari'a ta musulunci, sai na sake yin majistar ta biyu ɓangaren abin da ya shafi shari'ar musulunci a jami'a wadda ake ce ma Jami'atul Wifaq a 2022. Bayan wannan ina da wata shahada wadda take bani daman ina da 'yanci da sunan wata jami'a da as Sudan, kamar misali in tara mutane in yi training ɗinsu akan wani abin nan, kuma jami'ar za ta iya ba su shahada akan cewa lalle sun yi wannan training ɗin. Ita ma 2018 na samu wannan shahada. Sannan yanzu halin da ake ciki, ina nan ina rubuta doctorat a wata jami'a da ake ce mata Al-Ifriqiya Al'alamiya, wadda take a Bamako, Mali, tana da reshe a nan. Wannan shine matsayin da nake ciki. Bayan haka ina jagorancin makaranta wannan da muke ciki da ake ce ma Madrasatul Huzaifi ta hadda Alkur'ani da kuma renon marayu, wadda wannan makaranta mun haddatar da ɗalibai waɗanda suka haddace Ƙur'ani fiye da 20, waɗanda wasu yanzu suna matakin jami'a, wasu ma suna matakin doktora, wasu ma suna ƙasashen waje irin su Saudiya suna karatu. Bayan haka nan kuma ina karantarwa a makaranta ta gwamnati, Lycée Franco Arabe nan Bani Fando Gidan Dutse, wadda ake ce ma Bere Dubai. Bayan haka nan kuma can Amiru Sultan École Normale inda na yi karatu, kuma Allah da ikonsa yanzu na koma kuma ina karantarwa a can. Bayan haka kuma ina da masallaci na Juma'a wanda nake ba da sallar Juma'a, wanda ake ce ma Masjid Ibn Qudama a can abin nan Shato Tawai Tawai. Bayan haka kuma ina karantarwa kaman manya a masallaci na Amir Sultan bayan sallar magariba. Bayan haka kuma ina da matsayi a ƙarƙashin ƙungiya wadda ake ce ma EKS, Jama'atul Kitabi wa Sunna ala fahmi salafi salih, dangane da abin da ya shahi kula da tarbiyya da kuma karantarwa. Bayan haka nan kuma mamba ne na kwamiti na shawara a wannan ƙungiya, ina ɗaya daga cikin waɗannan mambobin. To, lalle ni mafi yawan karatu na kusan dai cikin ƙasa ne na yi su, inda na samu na je bai wuce ba Najeriya. Karatu na bakin nan Nijar ne da kuma Najeriya. To gaskiya daga cikin surorin da suka bani wahala, ko in ce ayoyin da suka bani wahala, ita ce ayar da ake ce ma Ayatul Dain, wadda take doguwar aya ce a cikin Suratul Baqara. Wannan gaskiya lokacin da na zo wajen haddata na ɗan sha wahala sosai saboda tsawonta. Kuma duk lokacin da na zo ina karatu na biyu na sai na tuna da wannan wahalar da na sha. Ƙwarai. To gaskiya surar da na fi samun sauƙi kuma nake jin daɗin karatunta, wanda kuma in na zo ina karanta ta hatta da masu saurare suna jin daɗinta, ita ce Suratu Maryam. Musamman ma abin da ya shafi kisan Maryam, waskur Fil kitabi Maryama idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya. Wanda duk lokacin da na zo wajen nan, gaskiya ina jin daɗin karatun wurin nan. Kuma gaskiya shi yasa mafi yawa cikin salloli da kuma in na zo ina ƙira'a, galibi ina yawan karanta wannan wurin ne. To, daga cikin malamai gaskiya waɗanda nake sauraron wa'azinsu tun mataki na farko dai akwai Malam Rabi'u, Allah ya ji kanshi da rahama, wanda yake Arlit, wanda gaskiya dai lokacin, musamman ma lokacin sunna tana da zafi-zafinsa, a wannan lokaci shi dai ne wanda muke sauraron wa'azinsa. Bayan haka nan kuma akwai irin su Malam Ja'far na Kano, shi ma yana daga cikin malaman da nake sauraron wa'azuzzukansu sosai, kuma na fa'idantu musamman ma da ɓangaren abin da ya shahi salo na fasara Alƙur'ani mai girma da kuma yaren Hausa. Yana daga cikin malaman da nake sauraron wa'azuzzukansu da kuma ire-irensu, gaskiya suna da yawa. To, daga cikin malamai waɗanda ma'ana suke aminnaina, musamman ma a mataki na farko, akwai Malam Ya'u wanda yake Dakoro, Allah ya ji kanshi da rahama, wanda wannan malami ya riƙe ni kamar ɗan shi. Ya zamanto ina tuna ma lokacin nan da an yi sallah asuba nake zuwa gidan shi, da ni da 'ya'yansa maza da mata za mu haɗu a masallaci, ni ke ja yana fassarawa. Kuma duk wata shawarar shi in ta tashi, ni yake sa gaba, ni yake shawarta. Ni ma in wani abu ya tashi nawa, ina shawarta shi. Kuma yanzu a halin da ake ciki ina da aminai sosai. Daga ciki akwai shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atul Kitabi wa Sunna ta ƙasa, Sheikh Abdulrazak, da kuma shugaban majalisar malamai na nan ɓangaren Yamai, Sheikh Mahmud Usman, da kuma irin shugaban ƙungiya na yanzu shine Sheikh Hassan Khalid, da kuma irin su Sheikh Sanusi Abubakar da sauransu, irin su Sheikh Ali Shu'aibu, waɗannan duka aminnaina ne, da irin su Sheikh Muhammad Abubakar da Muhammadu Sadis, imam na masallacin Amir Sultan. Waɗannan duk suna daga cikin aminnaina. A can ɓangaren ma'ahad akwai shugaban ma'ahad shine Sheikh Ja'far Yaqub, wanda yake shine shugaban École Normale ta Amir Sultan, da kuma sakatarensa wanda ake ce ma Ustaz Ghali, da sauran dai malamai waɗanda ma insha Allah ba sai na zana su ba. Akwai irin su Sheikh Yusuf Abdulwakil. To, abinda ba zan taɓa mantawa ba, lokacin da na je Najeriya, na samu kaina saboda babu dangin uwa, babu dangin uba, ba wanda na sani. Kawai an bani labari ne, na tashi na tai. To, a lokacin da na je, musamman ma gidan Nagumi, na samu irin akwaku haka waɗanda ake shushana, wankin takalma da su na ɗalibai fiye da 300. Aka ce mana ai wannan na ɗalibai ne waɗanda da garin Allah ya waye kowa zai ɗauka ya ya samo abin da zai ci da sahe, ya ci da maraice, sannan ya shiga aji ya karatu. Ni kuma ban zo da wannan shirin ba. Da garin Allah ya waye kowa ɗauki kayan shi ya tafi nema, ni ga ni zamne. Da aka dawo kowa ya sayi abincin shi na kari ya koma gefe yana ci. Ni kuma gani baƙo, kuma ban zo da wani guzurin kirki ba. To, ban manta akwai wani bawan Allah wanda Allah ya jarrabe shi da ciwo na kuturta, amma ya jima nan gidan Malam Nagumi, kuma shi asalin ɗan Nijar ne. To, shi kaɗai ne in ya dafa abincin shi, ya dafa wake ko wani abin da sai ya kira ni ya ce in zo mu ci. Wannan abin kullum ina tuna da shi, ya daga cikin abin da ban manta da shi. Abu na biyu kuma, lokacin da na koma Kano, Daga cikin abin da nake tunawa wanda ya kamata ɗaliban ilimi su sani cewa ni har gadi na yi saboda in samu ilimi. Lokacin da na zo Kano, makarantar da muke karatu biya ake, to kuma ba mu da wata sana'a da nake yi, sai na zaɓi in samu wani aikin da zan yi, sai na samu gadi kuma a cikin makarantar. Da safe mu shiga aji mu karatu, da dare mu ɗauki kulake mu zo mu zamna muna gadi. In wata ya mutu a biya mu, mu ɗan samu abin da za mu sayi ɗan abincin da za mu riƙa ci da kuma abin da za mu biya makaranta. Wannan yana daga cikin abubuwan da ba zan manta da su ba. To ni a rayuwa gaskiya babban abin da yake ɓata mini rai shine in ga rashin kimanta ilimi da kuma masu ilimi, musamman ma na addini. In na ga mutum yana taɓa ɓangaren ilimi, wannan abin yana daga cikin abin da yake saurin husatar da ni, saboda ni na san wahalar da ne na samu wannan ilimin, don haka ban yarda in tozartar da shi kuma ba na amincewa a tozartar min da shi. Wannan yana daga cikin gaskiya abin da yake ɓata min rai. Abin da ke sa ni farin ciki, ko in ce daga cikin abubuwan da suke sa ni farin ciki, shine in samu kaina cikin malamai da almajirai waɗanda suke masu son karatu, masu son ilimi, masu son yaɗuwar da'awa. Wannan abin yana faranta mini ciki. Duk lokacin da na samu kaina a cikin irin wannan jama'a ina farin ciki. Kuma duk lokacin da na buɗe idanu na ga yara matasa sun dukufa wajen neman ilimi, duk da su yanzu abin yana da sauƙi a wajensu, shi ma wannan abin na daga cikin abin da yake faranta mini rai. Eh, akwai littattafai da na rubuta, kamar kuna ganin su ga su. Daga ciki, lokacin da na yi master cikin tarbiyya, na rubuta bahasi mai magana akan zaman banza ko kuma rashin aiki, musamman ma ga waɗanda suka yi karatu na jami'a suka ƙare. Galibi sai ka ga mutum ya yi karatu ya ƙare, ga shahada, amma babu wani riƙaƙƙen aiki da yake. Na rubuta littafi akan wannan, wanda menene sabab, dalilin da ya sanya haka, sannan kuma menene maganin wannan abin. Sannan kuma a master ɗita ta biyu na rubuta shi ma bahasi wanda yake magana akan as-salatu khairu minan nawmi, saboda mun samu cewa wasu zaka ga suna yin ta farkon kiran sallah na sallah asubahi, wasu kuma suna yin ta ƙarshen, ma'ana kira na biyu, lokacin da alfijiri ya fito. To wannan matsala na ɗauke ta, na dibi littattafai da hadisai, wanne ne ya hi zamantawa ingantacce, wanne ne ya hi tabbatuwa a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a wani lokaci ne ake sa as-salatu khairu minan nawm. Shi ma na yi magana akan wannan, kuma na zo da dalilan da suka tabbatar da ga lokacin da ake yi, da kuma shawarurruka da muka ba musamman ma ladanni da sauransu game da wannan. Wannan yana daga cikin littafin da na rubuta. To, daga cikin tambayoyin da ake mana kamar mu masu da'awa, wanda galibi ana mana tambaya akan abin da ya shahi zamantakewa na aure, ko mace ta kira mu ta ce mana ga irin matsalolinta, menene shawara da abin da ya kama da wannan, ko kuma namiji ya kira akan wannan. Sannan kuma ana kiran mu a tambaye mu cewa yanzu wannan shekara nawa ne ya kamata a hudda ma zakka. Sai dai matsala sai a tambaye ku amma ku ba a ba ku. Wannan yana daga cikin tambayoyin da gaskiya aka yawaita yi mana a kai, abin da ya shafi matsalar zamantakewa aure da kuma abin da ya shafi ɓangaren zakka da kuma dai sauran abubuwa da suka shafi al'amari na addini. To, galibi dangane da abin da ya shafi zamantakewa ta aure, Idan mace ta tambaye mu game da wasu matsaloli da take fama da su daga mijinta da mijinta, farko abin da ni nake ba ta shawara a kai shine ta zamanto mai kyautata alaƙa tsakaninta da Ubangijinta. Tana yiwa watakila akwai wani ɓangare da ta yi sakaci, sai Allah ya jarrabe ta da wannan ɓangaren. Haka shi ma namiji. Sannan in abu ne wanda ya shahi tauye haƙƙoƙi, muna ba su shawara cewa ko da an tauye naka haƙƙi, kai ba da naka haƙƙin da yake a kanka. Ba hujja ba ce don an tauye haƙƙinka kai ma ka tauye haƙƙin wani. Kenan ka ga an ɓura ba a faɗo ba, an zama ɗaya. Wannan yana daga cikin amsoshin da muke ba su. A yanzu ina da mace guda huɗu. Ina da mata guda huɗu. Daga ciki dai, da farko dai ina da Babarbara, sannan kuma ina da Ba'ara, sannan kuma ina da Bahillata, sannan ina da Bahausa. Zan ce wajen 'yan mutanen Zandar haka. 'Ya'ya, ina da 'ya'ya 29 waɗanda suke da rai. Duka 'ya'yana bisa wannan hanya suke. Da ni alƙawalin da na ɗauka, yanda ma'aifina ya tsaya tsayin daka ya ga cewa in nemi ilimi, in haddace Alƙur'ani, haka nake fama. Mafi yawan ɗiyana waɗanda suka tasa sun haddace Alƙur'ani. Aƙalla yanzu waɗanda suke dai manyan, akwai Zakariya'u, bayan Zainab ita déjà ta yi aure, sannan Zakariya, akwai Abdulaziz, akwai Abdulrahman, akwai Musharraf, akwai Mubarak, akwai Muhammad. Waɗanga duka sun haddace Alƙur'ani. Yanzu shi Zakariya ma déjà yana abin nan Riyadh wajen karatu. Ya samu burus can yake karatu na jami'a insha Allah. To gaskiya ni ɓangaren abinci, abincin da dai na fi so shine nama, musamman ma naman ƙananan abin nan dabbobi. Wannan yana daga cikin wanda abokaina ma suna zolaya ta cewa duk wani mai nama na ƙwarai garin ga na san shi. Babu unguwa inda ban san mai nama ba, da kuma abinci wanda yake mara nauyi haka. Sannan ɓangaren miya, akwai wata miya da ake yi wadda ake ce mata taguro murzaza. Wannan ita ma tana daga cikin miyar da ina yaba ta sosai, insha Allah. To abubuwan sha, gaskiya na fi son guna. Na samu guna, to gaskiya ina shan guna sosai. Sannan kuma ina shan lemu haka na zaƙi. Wannan yana daga cikin abin da nake sha. Ɓangaren abubuwan ga dai masu gaza haka, galibi na fi shan Fanta.